Allah ya ce, "Ƙul a gairar lahi abgi rabban?" Yanzu wani Allah zan riƙa in nema a matsayin Ubangiji na. Allah ce ka gaya musu wani Allah shi za ka riƙa a matsayin Ubangijinka. Wani Allah za ka riƙa kana bauta mishi. Ƙul a gairar lahi abgi rabban, shin wani Allah ka ji gairar lahi ko? To in an ce gairar lahin nan kowa ya shi. Mala'ika bai isa ya zama Ubangijinka ba, annabi bai isa ya zama Ubangijinka ba, manzo bai isa ya zama Ubangijinka ba, balle wani. Wani Allah, malam shi fa Allah nan shi ɗaya ne, shi kaɗai ya ƙera ka, bai yi shawara da mahaifiyarka ko mahaifinka ba. Bai shawara da kowa ba. Yadda ka ganka da idanunka da hancinka da harshenka da kunnenka, haka mahaifiyarka ta ganka da su. Haka ta ganka da su. Ba sai bayan ta haife ka tukunna aka liƙa maka kunne a cikin gidanku. Wadda ya yi wannan tsarin yana da iko akan gudanar da rayuwarka ko bai da shi? Shi kaɗai ne. Daga ran da ka shigar da wani abu cikin hakkokinsa, wallahi ka taɓi. Yadda ka ga Allah ya ƙero ka komi cip cip ɗin nan, wallahi ba wani wadda ya isa don bai sa hannu a rayuwarka ba a ce ba za ta yi ba. Wallahi babu. Babu shi. Yawan makiya bayi sa ka bayi hana ka ka yunkura. Yawan masoya bayi sa ka zama wani abu. Yawan makiya ba su isa su dan kwafar da kai ba. Yawan masoya ba su isa su daga ka. Shine almu'izzu, shine almuzillu. Daga ran da ka yadda da wannan, za ka samu hutu a zuciyarka. Yana daga cikin sunaye ne na Allah, almu'izzu, almuzil. Allah shi kadai yake banta da daga darajar wanda yake so, shi kadai yake banta da kaskantar da wanda yake so. Bata lokacinka ne wai kaga kana ta bin diddigin wani, wai sai kaga hankof a hannunsa. Bata lokacinka ne, bata lokacinka ne. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. In ba Allah ne walakanta mutum ba, wallahi haka zai yi ta wucewa da motoci a gabanka. Babu yadda ka iya. Haka ne ko ba gaba? Haka ne. Ba yadda ka iya. Wannan shiri jama'a na Allah ne shi kadai. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Wallahi har abada yadda ka yarda rai a hannun Allah yake, haka ɗaukaka a hannun Allah take, haka kuma kashi a hannun Allah take. Kar ka yadda wani don bayi da shi rashin sa ya zama sanadiyar kana walakanta shi. Kar ka yadda. Shi ma bayi da iko akan haka. Duk yadda uba yake so bai isa ya mai da ɗansa yadda in ɗan ya fito za a juya ana kallonsa. Ko akwai wannan dabara? Sannan ɗanka da ka haifa wallahi baka isa ka durƙusar da shi ka ce wai sai ya kaskanta ba, wallahi ba za ka iya ba. Ka bi duk garin nan inda ka san duk za ka je, ka je nan ka zage shi, ka tsuguna can ka zage shi, ka je can ka faɗi mummunan magana a kan shi. Wallahi Allah in bai ga dama ba sai ya isa duk inda yake so ya isa. Duk kuma yadda kake son ɗan, duk kuma ƙarfinka da wadatarka, wallahi baka isa ka ɗaga shi ya zama wani ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Abun a hannun Allah yake. Daga ran da ka fahimci Allah a haka, wallahi ba mai buɗe ma ido. Shi ma wadda yake so ya walakanta kan, wallahi shi ma bai san dabaran da yayi ya zama haka ba, domin wata ba haka babansa yake ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka je ka kalle da tsarin kasuwa yake. Shago ne ga wannan ga wannan, da aka ga jama'a a nan a cike a bakin shagon. Wannan na jira sai an sallami wannan a bashi. Ga ɗaya shagon a nan, irin abin da ake sayarwa a nan shine a nan, amma nan babu kowa, nan kuma an yi layi. Da ƙugiya aka kamo su? Haka ne. Haka ne. Shine albasitu, shine alqabidu, shine mai shimfiɗawa, shine mai kamewa. Wai wani ka buɗe shago kana abun nan, wani ya zo gefenka ya buɗe, duk su zo su yi ta buɗewa. Idan shaguna a inda kake sun kai 1000, wallahi ba wadda ya isa ya hana sai kayanka.
Idan kuma shagonka a kasuwanku shi yake kallon titi, wannan kuma karka ɗauka za ka fi kowa ciniki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yanzu a cikin kasuwa idan ka shiga akwai shagon da saboda kwana da za ka yi kafin ka isa, wani shagon in an ce ka koma ma ba za ka iya koma kai tsaye ba. Shi bai cin abinci? Bai da customers? Yana da shi. In Allah bai rufe shi ba, ko da ya sai rufe shi ne? In Allah bai rufe shi ba, ba wanda ya isa ya rufe shi. In Allah kuma ya rufe shi, wallahi sai ya gudu ya bar kasuwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Duk abin Allah ke gudanar da shi. Ka yarda da wannan, ka yarda Ubangijinka shi ya tsara ma rayuwa. Yaya za ka shaƙi iska shi ya tsara. Yaya za ka fidda iskar shi ya shaƙa. Yaya rayuwar za ta gudana shi ya tsara, a hannunsa yake. Miƙa mishi mallakar kayansa a hannunsa. Ka nemi taimakonsa. Duk abin da ka gani na alkhairi, ka yi riko da sababi domin riska. In ya ga dama ya baka, in bai ga dama ba ya hana. Duka akwai hikima a ciki. Jama'a mun fahimta? Amma kar ka yadda ka allantar da wani Allah koma bayan Allah. Kar ka yadda ka allantar da wani Allah ta hanyar bashi hakkokin Allah. Allah ya ce, Qul a ghayrar lahi abgi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in. Bayan Allah shine ubangijin komai da kowa. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Allah ya ce kowace rai ba za ta aikata wani aiki ba sai wa kanta. Allahu akbar. Suna daga cikin gaɓoɓi ayoyi da suka zo a Ƙur'ani masu ban tsoro. Duk abin da kaga kake a duniya, wallahi wa kanka kake. Duk abin da kake yi wa kanka kake yi wa. Wannan abu da muke yi, an ramma na yin nashi, ina yin nawa. Wa kansa yake yi, wa kaina nake yi. Kai ma naka wa kanka kake yi. Wala taksibu kullu nafsin, ba wata rai da za ta aikata wani abu illa alaiha, face wa kanta. Duk abin da kaga kake yi ɗin nan, ka ɓuya, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, duka wannan abun yana cikin takardanka. Ba za a kira ƙannenka a raba muku ba. Ba za a kira mahaifinku a raba muku ba. Duk abin da muke yi wa kanmu muke yi wa. Duk abin da muke yi wa kanmu muke yi wa. In ka ga dama ka ci gaba da aikin alkhairi, in ka ga dama ka ci gaba da aikin banza. Kul kullun ya amalu ala shakilati. Amma dai ka sani kowa makansa yake yi wa. In ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, ka karanta makanka. In ka ƙi karantawa, ka ƙi karantawa makanka. Duk abin da za ka yi wa kanka da ka yi wa. Saboda ka yi ƙoƙari ka yi faɗa wa kanka. Ka yi ƙoƙari ka yi faɗa wa kanka. Ka yi ƙoƙari ka yi nasiha wa kanka. Ka yi wa'azin ta natsu wa kanka. Duk abin da ka yi wa kanka. Wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ya ce wata rai ba ta ɗaukar laifuffukan wata. Wala taziru waziratun wizra ukura. Wata rai da ta ɗauki laifin, haka ne ko? Ba za ta iya ɗaukar na wata ba. Ma'ana wani ba zai iya ɗauka maka laifuffukanka ba ranar alkiyama. Kowa shi zai ɗauki nashi, kowa shi zai ɗauki nashi. Irin waɗannan bayanai da Allah ya yi sun zo da yawa a cikin Alkur'ani. Kaji man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum. Duk abin da kai makanka kai. Duk abin da kai makanka kai. A can ina jin Suratu Fatir nan ma ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى.
Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi.
يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai da ta ɗauki laifuffukanta, Allah ce ba za ta iya ɗaukar laifin wani ba, ma'ana kowa zai ɗauki nashi. Wa in tada'u muthqalatun ila himliha, inda wata rai da ta nauyaya da laifuffukanta aka ɗora mata zunubanta ranar alkiyama, Za ta yi roƙo, ta yi kira, ila himliha, a zo a taimake ta, a taya ta ɗaukar laifuffukanta. La yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗauka mata komai a laifuffukan ba, walau kana za qurba, ko da ƴan uwa ne na ci.